Alright guys, barkanmu da dawowa a wannan series namu na technical analysis. Now, a wannan bidiyon za mu yi bayani akan menene fair value gap. A bidiyon baya mun yi bayani akan mene order block. Now wannan bidiyon, kamar yadda na faɗa, za mu yi magana akan menene fair value gap. Now a lot of mutane suna fara trading, ko wayanda suke trading, ko beginners wanda suke SMC concept, ba su san mene fair value gap ba. Now wannan bidiyon zan yi bayani akan me, zan bayyana mana menene fair value gap da kuma amfanin shi da kuma ina za ka same su, right? Now in an ce fair value gap, me ake nufi da fair value gap? Gap ne wanda idan muka samu price action na kasuwa ko candlestick price action guda uku a kasuwa wanda suka bar gap a tsakanin na farko da na kasa, wannan gap ɗin shi ake kira fair value gap. Wani lokaci ana kiran shi imbalance ko kuwa sell side inefficiency ko kuwa buy side inefficiency. Me ake nufi da haka? Misali, bari in bada example kamar kuna yanda kuke gani. Now idan muna da wani abu haka, muna da wani abu haka, wannan candlesticks ne, right? Bari in kawo shi nan. Muna da candlesticks haka ɗaya, let's say muna da candlestick guda ɗaya haka, yes, biyu, sorry. So muna da candlestick guda uku haka, right? Now sai wannan wick ɗin, ko ba haka ba? Wannan wick da kuma wannan na ƙarshe na sama wannan, idan mun duba ba su haɗu ba. Normal idan mun duba ba su haɗu ba, right? Idan mun duba za mu ga cewa sun bar wani gap tsakanin su a nan, right? Wannan tsakanin wannan wick ɗin da wannan wick ɗin, za ku ga cewa me, ba su haɗu ba, right? So wannan gap ɗin shi ake kira me? Fair value gap, right? Me yasa hakan? Sabida an samu imbalance a nan, an samu sell side inefficiency. Maybe misali lokacin da mutanen siya, buyers, suka zo kasuwan nan, da suka zo kasuwan suna so su yi executing trade maybe na 1 billion, right? Sai kuma masu sayarwa suna so su saya, suna so su buy, suna so su yi playing buy order, placing buy order na 1 billion. Sai ya zamana kuma mutanen da suke cikin kasuwan a wannan lokacin ba su wanda suke so su sayar ba su da ƙarfin sayarwa na kusan 1 billion, maybe na 500 million ne ko na 200 million ne suke so su sayar. So kaga idan suka yi placing order, wanda su za su saya ɗin, idan suka yi placing order zai sa kasuwan ta tashi sabida me? Wannan sell side, sabida ba masu sayarwa ɗin. Now idan ya making kasuwan yayi spiking, zai bar wannan gap ɗin sabida orders ne wanda bai yi filling ba, sabida orders nasu sauran, tunda complete 1 billion ɗin ba su samu ba, that means sauran order su ɗin ba zai shiga ba. So shi yasa zai bar wannan gap ɗin. So gaps wannan nasu order ne, right? So order ne wanda daga baya farashin zai ƙara me? Zai dawo sabida me? Ya yi refilling wannan order ɗin, ya filling kafin ya ci gaba da zuwa direction ɗin shi, right? So normal kasuwa dama ya kamata a ce wannan wick da wannan wick su haɗu, right? Wannan wick da wannan wick ɗin su haɗu, wannan wick na sama da na ƙasa. Now wannan ana kiran shi, sorry, wannan ana kiran shi bullish wannan fair value gap, right? Tunda yana uptrend ne, wannan za a same shi uptrend ne. So idan ka samu mai price action na candlestick guda uku wanda suka bar wannan gap a tsakaninsu, wannan gap ɗin shine ake kira fair value gap, right? Wannan kuma ana za mu iya ce mar, tunda wannan bullish, sorry, wannan bullish fair value gap ne, bullish trend ne, za mu kira, ana kiran shi da me? Ana kiran shi da bullish fair value gap. Normal price action na kasuwa normally, kamar yadda na gaya muku, ya kamata ya zama mai balance, masu sayarwa da masu saya su zama ƙarfin su daidai. Amma duk inda lokacin da masu sayarwa sun fi ƙarfin masu saya, so shine za a samu irin wannan movement ɗin, spike ɗin, wanda su bar mai fair value gap a nan, right? So wannan shine ake kira mai bullish fair value gap. Now bari mu duba a bearish fair value gap.
Bari mu duba bearish fair value gap a nan. Now let's say muna da wannan, bari mu canja colour. Bearish fair value gap, muna da wannan candlesticks. Muna da wannan guda uku. Shi ma the same thing, ka samu candlestick guda uku, bearish candlestick guda uku wanda wick nasu ba su haɗu ba, right? Wick nasu ba su haɗu ba, shine ake kira me da bearish fair value gap. Let's say ga wannan wick na farko, sannan kuma ga wick na biyu na ƙarshe. Now mun duba wannan wick da wannan ɗayan na ƙarshe ɗin ba su haɗu ba, right? Na wannan da na ƙarshe ba su haɗu ba. Now mun ja a nan, za mu ga cewa wannan akwai. Now fair value gap ba a raina shi, komin yanda yake, komin kankantan shi ba a raina shi. In dai fair value gap ne, komin kankantan shi ba a raina shi, right? So mun duba wannan da wannan, za mu ga cewa me? Ba su haɗu ba, wick ɗin ba su haɗu ba. Now ya bar me? Ya bar fair value gap. Now wannan za mu kira shi da buy side inefficiency. Now lokacin da sun zo kasuwa, wani ya zo kasuwa yana so ya placing trade, maybe na yana so ya sayar na kusan 1 billion, yana so ya placing sell order na 1 billion. Just the same thing, ba masu saya kuma ba masu sayan kasuwan na worth 1 billion ɗin. So me ya faru? Da ya placing trade ɗin, sauran orders nashi bai yi picking ba, shine ya bar wannan fair value gap, ya bar wannan imbalance ɗin. Saboda me? Imbalance ɗin yana nuna cewa masu sayarwa ɗin, wayanda suke so su saya sun fi masu sayarwa sun fi ƙarfin wayanda suke so su saya. So daga baya price ɗin zai zo ya filling wannan fair value gap ɗin kafin ya ci gaba da me? Initial direction ɗin shi. Now fair value gap suna iya haɗuwa da yawa a price movement. Ba wai kawai za ka iya ganin fair value gap guda ɗaya, uku, har huɗu, har biyar ma wani lokaci ɗin, depends on yanayin ƙarfin movement na kasuwan, right? But any fair value gap da aka bari, price zai ƙara dawowa normally ya ƙara filling wannan fair value gap ɗin. So shine abin da ake kira da me? Fair value gap, da kuma yanda za ka yi identifying ɗinsu. Now menene amfanin fair value gap? Now fair value gap yana da amfani sosai wajen abubuwa kamar haka. Now na farko, yana serving as support and resistance, right? Fair value gaps yana serving mana as support and resistance. Let's say for example, muna da wayannan fair value gap a nan, right? Wayansu support and resistance trader za su yi amfani da wannan fair value gap saboda ya zama musu mai support, right? Wanda misali in ana uptrend, kasuwa ya dawo, wannan zai acting as support, sai ya ci gaba da me? Tashiwa, right? So fair value gap yana amfani, yana me? Yana serving as support and resistance. So in ana downtrend a nan kuma zai me? Zai yi resisting a nan, zai serving as resistance a nan, ya ci gaba da faɗuwa, right? So shine ɗaya daga cikin amfanin me? Fair value gap. Na biyu, fair value gap yana acting as liquidity, right? Zai zama me? Akwai liquidity a nan, kuɗaɗen mutane. Duk inda za mu zo mu yi magana akan menene liquidity. So fair value gap yana acting as what? Liquidity. Now duk inda liquidity kuma, kasuwan yana driving kanshi zuwa wannan liquidity ɗin. Mun zo mu yi bayani, za mu gane cewa okay, wannan wani irin liquidity, fair value gap ɗin shi wani irin liquidity ne. Saboda haka in baka yi subscribing ba, ka yi subscribing, dan idan na yi dropping wannan video ka fara gani kai farko. Now yana acting kamar liquidity, right? So the next amfanin fair value gap kuma shine yana ba da confluence wajen executing trade. Now akwai mutane da yawa da suke amfani da fair value gap saboda su yi executing trade ɗinsu a fair value gap. Now yana da amfani wajen haka. Now yana amfani, yana ba da confluence kuma ga mutanen da suke trading na order block. So idan ka samu fair value gap kusa da order block naka, yana making na me? Yana adding confluence na validity, ya zama wannan order block ɗinka is valid, wanda akwai yiwuwar cewa idan price ya dawo zai me? Zai picking daga wannan order block ɗin. So duk lokacin da order ka samu fair value gap da order block me, yana nuna cewa wannan order block naka yana da ƙarfi. Now another amfanin fair value gap kuma shine yana me? Yana nuna mana direction inda market zai je next. Let's say for example kana uptrend, amma sai ka ga cewa fa ka bar fair value gap da yawa a baya.
So that means kana da ka za ka sa a kanka cewa eh, wannan price fa dole ya dawo me yayi filling wayannan fair value gaps ɗin. The same thing in kana downtrend, ka bar fair value gap da yawa a bayan ka, market ta bar fair value gap da yawa a baya, so za ka sa a kanka cewa eh, akwai yiwuwar market zai dawo fa yayi filling wayannan fair value gap ɗin. Sorry, na bari mu je kan chart mu duba fair value gap. Bari mu je akan chart, misali ko da guda ɗaya biyu ne, mu yi example mu duba a mene akan chart menene fair value gap. Na bari mu je kan 1 hour time frame, muna kan GBP USD, right? Muna kan GBP USD a nan. Now muna da some fair value gaps a nan, right? Misali ga na farko a nan, muna da bullish fair value gap, right? Muna da na farko a nan. Now wani fair value gap za mu gan shi da me? Da faɗi, wani lokaci kuma za ka gan shi siriri. Now ga wannan, wannan za mu kira shi da me? Bullish fair value gap. Za mu ga cewa muna da candlestick guda uku, right? Sun bar wannan gap a tsakaninsu, right? Ga candlestick guda ɗaya, one, two, three, sun bar wannan gap a tsakaninsu, wanda muna tunanin cewa price zai ƙara shigowa ya yi filling wannan gaps ɗin kafin ya ci gaba da sama, right? So wannan bullish fair value gaps kenan. Na bari mu duba bearish fair value gap. Bearish fair value gap, now ga wani bearish fair value gap a nan wanda price daga baya ya zo ya filling ya tafi, right? Ga shi nan a nan muna da wannan candlestick guda uku, one, two, three, da volume, babban volume, right? To ga shi nan mun yi me? Mun ja wannan, in mun ja za ku ga cewa daga baya ma price ya zo ya shiga. Ga na layi na biyu, za ku ga cewa me? Wannan ba su haɗu ba, kuma price ya dawo daga baya ya shiga me? Ya shiga wannan fair value gap, ya yi filling, sai me? Ya ci gaba da tafiya. Mun gani a nan ko price ya zo ya yi filling wannan fair value gap ɗin, ya ci gaba da tafiya. Now sai kuma ina wannan bearish fair value gap ne, bearish fair value gap. Now muna da bullish fair value gap a nan wanda kasuwa ta dawo ta yi mai filling. Now ga shi nan a nan, idan mun gani a nan, like one line nan, za ku ga ba su haɗu ba. Kamar yadda na gaya muku, wannan bai, it doesn't matter, color doesn't matter as far as akwai gap ɗin. Mun gani wannan, kun ga kasuwa ta dawo ta yi picking wannan order block. Kun ga kamar yadda na gaya muku, idan ka samu order block, a fair value gap a kusa da order block, akwai confluence da market zai iya dawowa. Mun gani ta yi picking ta tafi, right? Now muna da wani fair value gap a nan shi ma, the same thing, bullish one, ga shi nan wannan shi ma fair value gap ne wanda muna ganin cewa price bata zo ta yi filling ba, ta zo ta yi filling dai kafin ta yi wannan. Now wannan shi ma a bullish fair value gap ne. So bari mu ƙara duba bearish fair value gap guda ɗaya. Now fair value gap a kowane time frame zaka gan su, amma yana da kyau mai ƙarfi ɗin ka same shi a higher time frame, right? In kana neman fair value gap mai ƙarfi, ka same shi a higher time frame. Now that's it. Za mu tsaya da bidiyon a nan tunda da fatan ina ganin kun gane menene fair value gap. Now bidiyon gaba za mu yi bayani akan yanda za ka haɗa order block ɗinka da fair value gap saboda ka yi executing trade. Za mu yi bayani akan yanda ake amfani da order block saboda a yi executing trade. Now that's it from this video. I think bana so bidiyon ta yi nisa, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ka manta ka yi subscribing, sannan kuma ka yi liking, saboda idan na yi dropping next video ɗina ya zama kai ne mutum na farko za ka gani.